Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ƙi gaisawa da shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Me ke faruwa tsakanin mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jihar Akwa Ibom? A wani bidiyon da yake yaɗuwa a shafukan sada zumunta yayin da ake karɓan mataimakin shugaban kasa a jihar Akwa Ibom domin karɓan gwamnan jihar zuwa jam'iyyar APC. An ga mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima yana gaisawa ta kowa ya ƙyale shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan bidiyon ya ja hankali matuƙa a shafukan sada zumunta, inda mutane da dama suna bayyana cewa dangantaka ta yi sami tsakanin Ganduje da kuma Kashim Shettima. Idan ba a manta ba, kwanakin baya an samu hasaniya a taron APC na Arewa maso gabas wadda a gudanar a jihar Gombe, wadda shugaban jam'iyyar APC ya sha da kyar daga hannun magoya bayan Kashim Shettima saboda bai nuna goyon bayan takarar Tinubu da Kashim Shettima a 2027 ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.